Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa miliyoyin jama'a za su iya fama da yunwa yayin da coronavirus ke yin tasiri kan noma da ayyukan yi. A Najeriya kuma ana ci gaba da mai da martani bayan gwamnati ta soke jarabawa kammala makarantar sakandare ta WAEC. Ana ƙara samun shaidun da ke nuna cewa cutar corona tana iya yaɗuwa ta hanyar burbushin da ke cikin iska. To ana da ta gargaɗin cewa bala'in yunwa zai shahi miliyoyin jama'a a duniya sakamakon annobar coronavirus. Ƙungiyar agajin Oxfam ta Birtaniya ita ce ta yi wannan hannun mai sandan. Ta ce akwai yiwuwar mutanen da za su mutu da yunwar saboda corona su ɗara waɗanda cutar kanta za ta hallaka. Oxfam ɗin ta yi kashedin cewa za a samu cikas wajen girbi da samar da kayayyakin abinci da kuma aika kuɗaɗe zuwa ƙasashe matalauta. To bari kuma mu ga halin da ake ciki a Afirka game da annobar COVID-19 ɗin. Ana ƙara samun mutanen da ke kamuwa da cutar da kuma waɗanda suke mutuwa. A faɗin nahiyar kawo yanzu mutanen da aka tabbatar sun kamu sun zarta 500,000. Daga cikinsu kimanin 12,000 sun riga mu gidan gaskiya. To a Najeriya kuma gwamnati ta ɗage shirinta na buɗe makarantu saboda bazuwar cutar koronar. A lokacin da yake sanar da hakan jiya, ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya kuma ce ɗalibai ba za su zauna jarabawa WAEC ba ta kammala sakandare. Ga dai ra'ayoyin wasu ɗaliban kan wannan mataki.
Wannan daga exams ɗin nan da aka, gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda bayan zaman da aka share a gida, zaman lockdown ɗin nan, sannan kuma yanzu an zo an ƙara daga exams bayan gabaki ɗaya mun zo mun gama karatun exams, muna da burin kawai za mu gama exams ɗinmu ne, amma kuma yanzu gabaki ɗaya an zo an ƙara ɗagawa, ba ma ka san lokacin koma ba yanzu.
Abin bai mana daɗi ba gaskiya, saboda tsayuwar karatunmu da kuma jarabawa. Mun yi karatun jarabawa tintini, kuma yin karatun da muka yi mun yi ne kaman mun yi booking in jarabawa ta zo yadda ba za mu sha wahala ba. So amma yanzu abin gaba ɗaya ya tsaya, karatun da muka yi a baya sai dai mu ƙara sake shi.
Gaskiya ban ji daɗi ba sosai saboda akwai abin da nake so na cimmawa in na yi kandi in mun gama NECO, amma yanzu saboda an ɗaga mana jarabawa an ce dole wata sai wata shekara, to dole yanzu ya karya min abin da nake so na cimmawa. Amma ina 'yar sana'a, tunda sun ba da hutun sai kafin a koma hutun, to zan samu in ci gaba da yi dai ban tafi da hutun a banza ba.
Har ga Allah, maganar daga jarabawa mu bai mana daɗi ba, saboda mun ƙare shiryawa kawai aka zo aka ce ba da an ɗaga exam. Abun zai jawo wani matsalan da har ga Allah ba a san iya ƙarshen shi ba. Saboda yaro yana zaune ne kawai, wani ne yake ɗaukar responsibility karatun shi, an zo an rufe makarantar, bai san sana'a ba, karatun yake yi. Sai ya koma ghetto kawai ya fara shaye-shaye, ya sha wannan ya bi wannan, ya sha wancan ya bi wannan.
Gaskiya al'amarin ɗaga exams ɗinmu nan gaskiya bai mana daɗi ba.
An ce mu wanke hannu, muna wanke hannu. An ce mu sa sanitizer, muna sa sanitizer. An ce mu rufe fuska, mun rufe.
Muna roƙa da gwamnati su nemo mana wani alternative da za mu yi da Allah mu yi graduating, mu ma mu koma makaranta, ƙasar mu ta koma normal.
To ni dai a gani na matakin da gwamnati ta ɗauka na hana wannan WAEC ɗin yayi daidai, saboda idan kuka lura ai lafiyar mu ce ake karewa. And kuma sauran ƙasashen da suka sassauta wannan dokar aka dawo da ɗalibai don su ci gaba da karatunsu, da suka gaba kanta cutar ta ƙara kunno kai, ai kaga sun ƙara rufewa. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka yayi daidai.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa masu gabatar da ƙara a New York waɗanda ke bincikar shugaba Trump za su iya ganin takardun harajin da ya biya da sauran bayanan da suka shahi kuɗi.
Mr. Trump, wanda tsohon ɗan kasuwa ne, shine shugaba na farko tun bayan Richard Nixon a shekarar 1970 wanda bai hito fili ya yi bayani kan harajin da ya biya ba. Bayan hukuncin, Mr. Trump ya ce binciken ba shi da adalci kuma yana da nasaba da siyasa. 'Yan sanda a Koriya ta Kudu sun ce an gano gawa magajin garin Seoul, babban birnin ƙasar. Diyarsa ce ta faɗakar da hukumomi bayan Park Won-soon ɗin ya ɓata. Ta ce wayarsa a kashe kuma ya bar wani abu da ya kama da wasiya. A 2011 ne aka zaɓi Mr. Park a matsayin magajin garin Seoul, kuma an ɗauke shi a matsayin wanda zai iya takarar shugabancin Koriya ta Kudu. Shugaban Mali ya ce za a iya sake zaɓen majalisar dokokin ƙasar, wato babban abin da 'yan adawa ke nema. A 'yan makonnin nan dubun dubata jama'a sun riƙa zanga-zanga nuna adawa da gwamnati kan zaɓen majalisar da ake ta jayayya kansa da kuma matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa sakamakon har-haren da masu jihadi ke kaiwa. Masana kimiyya na Hukumar Lafiya ta Duniya suna nazari kan wani sabon binciken da ya nuna cewa coronavirus na iya yaɗuwa ta hanyar wasu ƙananan ɓarɓashi da ke cikin iska. Kama wannan binciken dai an ɗauka cewa galibi ana ɗaukar corona ce daga ruwan da ke faɗawa kan abubuwa yayin da mutum ke tari ko atishawa. Idan har an tabbatar da sakamakon binciken, to ko watakila dole a sauya matakan kariya daga cutar. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Cutar corona na bazuwa cikin sauƙi, ga alama kuma hakan na faruwa ta hanyoyi uku daban-daban. Tari shine hanyar da aka fi ɗaukar cutar idan mutum yana kusa sosai da wanda ke ɗauke da ita. Abin da ya sa kenan bayar da tazara yake da muhimmanci matuƙa don samun kariya. Wata hanyar ita ce ta wuraren da suka gurɓata da ƙwayar cutar. A don haka ne ake ganin wanke hannu a matsayin wani abu mai muhimmanci ga dukkaninmu mu rinƙa yi. To amma cutar za ta iya yaɗuwa ta iska kamar a manyan kantuna. Masu bincike da yawa suna jin cewar 'yan ƙananan ƙwayoyin cutar za su iya zama cikin iska kuma za a iya ɗaukar cutar daga gare su.
In the early days of the pandemic, the idea that the virus could drift through the air infecting people was widely dismissed.
A farkon annobar, an yi watsi sosai da batun cewar ƙwayar cutar za ta iya faɗowa ta iska ta shafi mutane.
But since then, the research has evolved, and many scientists, including those advising the UK government, say that scenario is possible, but only where people are crowded together in a confined space.
To amma tun daga nan bincike ya sauya, kuma masana ilimin kimiyya haɗe da waɗanda ke baiwa gwamnatin Birtaniya shawara sun ce hakan mai yiwuwa ne, to amma inda mutane suke cunkushe a wuri guda kawai. Wani bincike a wani gidan cin abinci a China ya nuna wani mutum a wurin na ɗauke da cutar, to amma bai san da hakan ba, saboda daga baya ne alamomin cutar suka bayyana a gare shi. Duk da haka, wasu mutane tara sun kamu, duk da cewa suna zaune ne a wani tebur na daban. Masu bincike sun zargi na'urar sanyaya ɗaki da yaɗa ƙwayar cutar. A halin yanzu kuma akwai wata kyakkyawar shawara game da wurin da za a iya kamuwa da cutar ta iska.
It's most likely to be a real risk when you've got lots of people in a confined space where you're close to each other as well, but when you're a confined space that is poorly ventilated.
Zai iya zama haɗari sosai idan aka samu mutane da yawa a wani wuri da yake rufe kuma kuna kusa da juna, amma a wani rufaffen wurinku da babu wadataccen iska sannan dukkanin tagogi na a rufe, watakila kuma da ɗan gumi sakamakon rufe tagogin.
So if I go in and all of the windows are shut and it's probably a bit stuffy as a result of the windows being shut, that for me is an extremely sort of red flag where I personally won't be going into those kinds of spaces.
To wannan a gare ni shine yanayi mai haɗari da bisa ƙashin kaina ba zan shiga irin waɗannan wurare ba, zan buƙaci sanin wuri na da wadataccen iska.
I need to know that it's well ventilated.
A don haka ne samun iska wadatacciya a wuri na da muhimmanci. Buɗe taga kawai don samun iska mai kyau na iya kashe ƙwayar cutar. Haka kuma sanin daga inda iskar ke shiga a cikin gini shine matakin farko na kaucewa haɗarin. Sannan takunkumi ma zai iya takaita yawan ƙwayar cutar da za ta fita. To amma Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce har yanzu ba mu san ko za a iya ɗaukar cutar ta iska ba.
The outbreak virus transmission has been suppressed using basic outbreak control measures, especially in Asia, where there haven't been so many lockdowns, and have shown that they can be effective despite the fact that there might be airborne transmission.
A ɓarkewar annobar an dakatar da yaɗa ƙwayar cutar ta amfani da matakan shawo kan cutar masu sauƙi, musamman a Asiya a inda ba a yi kulle mai yawa ba, kuma sun nuna cewar za su iya zama masu inganci duk da cewar za a iya ɗaukar cutar ta iska.
So the majority of transmission seems to be this close personal contact.
Don haka, ga alama galibin yaɗa cutar ya kasance ta hanyar alaƙar kusa da mai ɗauke da ita.
Bincike ya nuna irin inda ƙwayar cutar za ta iya kaiwa. A halin yanzu Hukumar Lafiya ta Duniya na nazartar binciken baya-bayan nan da kuma tasirinsa a gare mu.
To farko kuma mu duba wasannin da ake yi da yammacin yau na Premier League. Aston Villa da ke gab da kwadawa relegation tana karawa da Manchester United, sun tafi hutun rabin lokaci yanzu. Man na da ci 2, Aston Villa kuma na nema. Tun farko kuma Bournemouth, ita ma mai jin kanshin relegation din, ta yi kunnen doki da Tottenham ba wanda ya ci ƙwallo. A ɗaya karawa an tashi kowa na da ci 1-1 tsakanin Southampton da Everton. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke casi an ku daga nan BBC London.